Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na guguwar yaƙi da fyaɗe a cikin wannan ƙasa tamu. Yau mun baƙunci a Dr. Sheikh Abdullah Umar Usman Gadon, wato limamin masallacin Usman bin Affan, wanda muka baƙunta don tattaunawa da shi, wanda mutum ne fitacce wanda ya saba da tsokaci da fashin baki akan dukkan wata matsala da takan iya damun al'umma. Don haka muka zo mu ji ta bakinsa akan wannan bala'i da ya addabi ƙasar nan na fyaɗe, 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 fyaɗe. Mu ji irin shawarwari da mai girma Sheikh zai ba mu, kuma muna kira ga al'umma ta ara mana hankalinta domin sauraron wannan babban malami don jin ta bakinsa da kuma irin shawarwarin da zai ba mu. A Dr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A hakikanin gaskiya, kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, wannan al'umma tamu, musamman nan Najeriya da Afirka gaba ɗaya, muna cikin wani matsanancin hali, wani yanayi mara kyau, mara daɗin ji, mara daɗin ainihin wato gani, dangane da abin da ya shafi keta alfarmar wato ɗan adam da ake yi da ainihin wato musamman mata da ƙananan yara da ake yi wa fyaɗe.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Idan an ce harkar fyaɗe ɗin nan, ba wai mata kawai ake yi ba, har yara maza ƙanana. Mun sani, muna da records, ana yi wa yara ƙanana fyaɗe, 'yan shekara 3, shekara 2, shekara 5, shekara 6, shekara 7 fyaɗe. Wannan wani abu ne sananne ƙwarai da gaske. Idan kuma aka zo maganar mata, yara ƙanana mata, ba a cewa komai, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan abin da nake so tunatar da mutane a matakin farko shine kar su manta, mu fa al'umma ce ta rahama, mu fa al'umma ce ta jin ƙai, mu al'umma ce wacce take mai tausayi, al'umma ce wacce take mai ainihin wato a bibiya da kuma ɗa'a ga abin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Bal ma cewa ake annabi mu annabin rahama, annabi mu annabin tausayi, annabi mu annabin jin ƙai. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa ga annabi, ya ce: "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kai ba mu aiko ka ba face tausayi da jin ƙai ga talikai gaba ki ɗaya. Annabi rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga aljanu, rahama ne ga mutane, rahama ne ga maza, rahama ne ga mata, rahama ne ga manya, rahama ne ga yara, rahama ne ga jarirai, rahama ne ga balagaggu, rahama ne ga kowa gaba ki ɗaya. Duk wata halitta gaba ɗaya tana ƙarƙashin rahama Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To idan muka lura da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya fi tsoratar da mu dangane da shiga haƙƙi da kuma ainihin wato tozartar da ainihin wato bukatu irin na wato a ɗan adam da kiyaye ke. Wannan matsala ta fyaɗe da take faruwa da zubar da ainihin wato mutunci na ɗan adam, daga an yi wa yarinya jaririya fyaɗe, an yi wa yaro ƙarami fyaɗe, an yi wa ainihin wato wanda bai san kansa ba fyaɗe. Wai me mutane suke buƙata kan wannan?
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Me mutane suke so akan wannan? To daga cikin matsaloli da suke samar da wannan shine wato ku ɗan jarida kukan manta wato sababin da yasa ake yin wannan faɗa. Akwai tasiri na bokaye, bokaye da manzon Allah ya tsoratar da mu mu'amala da bokaye. To sukan ba wa mutane sihirce-sihirce da magance-magance, kuma su kulla alaƙar sihirce-sihircen da magance-magancen da wannan aiki na yin fyaɗe. Shi sa kuka ya zama rampant, ma'ana ya zama ruwan dare, ana ta yin sa akai-akai, saboda wani ya ce Idan an je an yi faɗen nan zai samu kaza, in ya je ya yi faɗe zai samu kaza, in mulki yake nema in ya faɗe zai samu kaza, in kaza yake nema zai samu kaza da sauransu. To wannan jan hankali ne ga mutane su gane haɗarin bokayen nan bai shafi aƙidar mu kaɗai ba, ya shafi hatta mu'amalolin na rayuwa yau da gobe da kuma ainihin wato raba mu da imani. Wallahi wannan faɗi cin mutuncin ɗan adam ne, wannan faɗi wulaƙanta martaba ne da Allah ya ba wa ɗan adam. So ya kamata mu nisance shi, mu guje shi. Sannan kuma muna kira ga hukuma da babban baki da wasali, duk wani abu idan ana so a gyara shi ba, matuƙar in aka kama masu yi ba a ɗaukan mataki a kansu, to abin zai ci gaba da faruwa. So kenan yana da kyau idan an samu masu yi a ladabtar da su a bisa abin da ya dace da shari'a. Kuma muna ba da shawara a rinka tuntuɓar shari'ar musulunci, a rinka bincikar dokokin musulunci, mai musulunci suka ce ya ce a yi dangane da wanda ya tozarta wani, ko ya yi luwaɗi, ko ya yi zina, ko ya yi fyaɗe. Duk malamai suna da rubuce-rubuce da maganganu masu tarin yawa akan wannan. To amma abin da yake faruwa shine idan kana da gata, idan kana da uwa a murhu, to za ka zo kai ɓarnar da za ka yi a Najeriya ba wanda ya sai ɗauka ko ya zo mataki a kan mutane. Shi yasa ake ta magana, duk an bi ana ta malamai ana ta wa'azi. To an yi wa'azi an ce a daina, an je an yi kuma an kama masu ba a ɗaukar mataki a kansu, ya za a yi? Sannan kuma ba wai ba nan kaɗai ba, duk wani abu da ke da alaƙa da wanda ya kamata a magance shi. Malam, ƙasa ta zamanto komai ya lalace, al'amura sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So babban kiran mu a nan gurin, ya kamata mutane su gane lalle wannan fyaɗe ya yawaita a cikin al'umma. Sababi kuma daga cikin sababansa ba sababi ɗaya ba ne ba, akwai alaƙa ta harka ta bokanci a ciki, wanda wannan ba za ka kore shi ba. Sannan akwai tsabar son zuciya, sannan akwai tsabar rashin tausayi da rashin jin ƙai da rashin tsoron Allah. Sannan bayan haka akwai sakaci na hukuma, sakacinta na rashin ɗaukan matakin da ya dace. Duk laifi idan ya yawaita a cikin ƙasa, matuƙar akwai hukuma, matuƙar akwai gwamnati, to ya kamata gwamnati ta ɗau matakin da ya kamata ya dace. Kuma wallahi duk shugaban da yake shugabantar mutane ya zuba ido ya ƙyale ana cin zarafin mutane, bai ɗau mataki a kai ba, sai Allah ya tambaye shi. Sannan ita kanta al'umma, duk mutumin da ya maida sana'arsa cin zarafin ɗan adam, a kama yarinya ƙarama da bata kai ta kawo ba, a lalata mata al'aurarta, a lalata mata rayuwarta, har kisa ma a ƙasar nan mun gani akwai yarinya ƙarama da aka yi faɗanta, aka gurgar da ita a masallaci, aka je aka jefar da ita, an kashe ta ta dalilin wannan faɗi. Da wannan abu ya zama ƙazamin abu, ya kuma munana. Amma dukkan abin da za ka dunkule ka kai kawo, me yasa mutane suke wannan abubuwan? Wallahi malam, rashin bin addini da nesantar addini da rashin mutunta wa'azuzzuka da karatuttuka da malamai suke. Kuma ina shaida wa duniya, babu abin da zai gyara wannan al'umma illa alkitabu wa sunna, Alqur'ani, sunnan manzon Allah da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take cike da tausayi, da take cike da jin kai, da take cike da sani ya kamata. A duk duniya ba wanda ya san yancin ɗan adam irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A duk duniya ba wanda ya kare wa ɗan adam martabarsa da mutuncinsa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So a koma tarihi, a koma sira, a karanta irin yadda Annabi ya ba wa ɗan adam kariya, ya ba wa mata kariya, ya ba wa ƙananan yara kariya, ya ba wa manya kariya. A ɗaɗɗauko waɗannan hadisai da ayoyi na Alƙur'ani da suke magana wannan, a ta yaɗa wa mutane ana musu bayani.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Kullum idan kun zo yaɗa magana akan yaƙar faɗin, ku rinƙa haɗawa da Allah ya ce, Annabi ya ce. Yawwa, kar ku ta maganar dokar, dokar, dokar kawai. A'a, ku rinƙa faɗa ga abin da Allah ya ce. Saboda tazkiya ta nafsu, saboda shi musulmi, duk musulmi ne mai yi, za a tunatar da shi Allah, ya san cewa wannan abin da ya yi shi ba daidai ba ne kuma kuskure. So wannan shi ne iya ɗan abin da zan iya faɗa. Fata na Allah ya ba da ikon gyarawa, Allah kuma ya kare mana al'umma.
Akramakallahu, ka taɓa ɓangarori da yawa, ka kwararo da yawa, amma ɓangare ɗaya ne ba mu kare ba.
Wanda sau tari mutane na ta cewa shi kansu waɗannan yara da fyaɗen yakan ritsa da su, an fi samun akwai sakacin iyaye. Wani ɗan kira za ka yi ga iyayen da su iyayen yara wurin ƙara ba da kula da full attention ga rayuwar 'ya'yansu?
Gaskiya ne, wannan magana ce mai muhimmanci. Duk abin da ka kula da shi, insha Allah ta'ala za ka samu control a kansa. Amma idan baka kula da shi ba, ana ta tara 'ya'ya, ana ta haihuwa, ba a damu da kulawa da zirga-zirgar su, shige da ficen su ba, to dole a samu abun bakin ciki, abun damuwa. To muna fatan Allah ya yi mana wannan musiba, Allah kuma ya yi mana wannan bala'i. Muna fatan iyaye kuma za su sa ido akan 'ya'yansu, da mazansu da matansu. Maza, ku sa ido kan 'ya'yanku, matan aure a gida kuma ku sa ido akan 'ya'yanku, maƙota ma su sa ido akan 'ya'ya, shugabannin makarantu su ma amana ne 'ya'ya da ake ba su, su ci gaba da kulawa da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, ko kuma in ce sauraron wannan nasiha mai matuƙar amfani daga bakin shehin malaminmu a Dr. Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya. Dokta, mun gode da wannan tunasarwa taka, da fatan jama'a Allah ya ba da ikon aiki da abin da aka ci. Dokta, mun gode, Allah ya saka.
Tuma da Allah ya saka su alheri, insha Allah.
Gangamin yaƙi da fyaɗe. Wannan saƙo ne daga kamfanin SI Movies tare da 3B Media Abuja. Mu guji fyaɗe. Documentary ne da ya ƙunshi jan kunne akan masu aikata fyaɗe ga 'ya'ya mata. An samar da shi don sanar da al'ummar ƙasa baki ɗaya sabbin matakai daga bakunan manya-manyan masu faɗa a ji a ƙasa kamar shugabanni, gwamnoni, sarakuna, malaman addini, limaman cocina, alƙalai, malaman jami'a, jami'an 'yan sanda, lauyoyi, likitoci da dattijan ƙasa, shugabannin ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na gida da na waje. Wannan documentary tare da shirin Wuta a Masaƙa, insha Allah za a ƙaddamar da su, wato za a gudanar da launching. Za a haska shirye-shiryen a sassan unguwanni da ƙauyuka na wannan ƙasar, a ƙofar gidan sarakuna da dakatai, duk don kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe.